Wannan mata ta kashe mutane sama da 3,000 da sunan addini.
Idan kai ma'abocin sauraron labaran al'ajabi ne da kuma abubuwan mamaki, to ka zo yanda ya dace. Sai ka danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun labaranmu na gaba a duk lokacin da muka yi posting. Sunanta na asali shine Credonia Mwerinde, wacce take 'yar asalin ƙasar Uganda da kuma take zaune a ƙasar Uganda. Credonia ta yi aure har sau shida, amma duk cikin aurarrakin nata babu wanda ya ɗore. Bayan aurenta na shida ya ƙare ne ta koma sana'ar dama giyar ayaba da kuma sana'ar karuwanci. A cewar mijin Credonia na shida, babu abin da Credonia ta fi so a duniyan nan sama da kuɗi. Bayan an ɗebi wasu shekaru Credonia tana waɗannan ƙazaman sana'o'in ne ta ji cewa ya kamata ta tuba. Yanda ta tuba, sannan ta jona wani cocin Catholic, sannan ta ci gaba da rayuwarta gaba ɗaya a wannan cocin a matsayin Reverend Sister. Bayan sati 2 kacal da tuban Credonia ne ta bayyana wa babban faston wannan coci mai suna Joseph Kibwetere, wanda shi ɗin mai tsananin bin aƙidar Catholic ne, kan cewa ta yi mafarkin cewa Mary, wato mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, ta zo mata cikin mafarki, sannan ta bayyana mata kan cewa tashin ƙiyama ya kusa. Sannan ta buƙace ta da kan cewa ta dawo da dokoki na musamman guda 10 na addinin Kiristanci. Ba tare da ɓata lokaci ba kuma cikin murna Pastor Joseph ya karɓi Credonia hannu bibbiyu kuma ya amince da labarin da ta bashi. Credonia da Pastor Joseph tare da haɗin gwiwan wasu fastoci da kuma Reverend Sisters sun bayyana wa mabiya wannan coci nasu kan cewa duniya za ta tashi a shekarar 1992. Sannan suka buƙaci mabiya cocin nasu da su je su sai da duk wata kadara da suke da shi, sannan su kawo kuɗaɗen coci domin samun ceto idan tashin duniya ta zo. Daga nan ne fa mabiya wannan coci suka fara zuwa suna sai da kadarorinsu, sannan suna kai kuɗin coci. Yanda suke ganin cewa idan tashin duniyar ta zo babu amfani da waɗannan kadarori za su musu, kuma da yawansu suka koma rayuwa a cocin. Bayan shekarar 1992 ta zo ta wuce ba a yi tashin duniya ba ne matsalolin suka fara kunno kai. Yanda mabiya bayan wannan coci suka fara ƙorafe-ƙorafe, nan ne Credonia da sauran shugabannin cocin suka bayyana wa magoya bayan su kan cewa an ɗaga tashin duniyan ne an maishe ta shekarar 1995, amma kuma sai shekarar 1995 ta zo ta wuce ba a yi tashin duniyar ba. To fa daga nan ne cocin ta rasa magoya baya da dama, sannan da yawa daga cikinsu suka buƙaci da a maido musu da kuɗaɗensu. To fa nan ne Credonia ta fito da kanta ta yi bayani wa mutanen cocin. Yadda ta ce musu Mary ta sake bayyana mata a mafarki, sannan ta ce duniyar ba za ta tashi ba sai a shekarar 2000. Kuma dalilin jinkirta tashin duniyar shine ana ba wa mutane dama ne su tuba kafin lokacin. To amma abin da ba a sani ba shine a wannan lokacin Credonia ta fara kashe mutane ɗaɗɗaya daga cikin mabiya bayan wannan coci, musamman waɗanda suka faye damunta da tambaya akan tashin duniya da kuma waɗanda suka buƙaci a maida musu da kuɗaɗensu. Yanda take bisna gawarwakin nasu a harabar cocin a ɓoye. A watan 3 na shekarar 2000 ne musibar ta faru. Yanda Credonia ta haɗa wa mabiya bayan wannan coci gagarumar liyafa, ta ba su abinci da kuma abubuwan sha masu daɗi. Sannan ta bayyana musu cewa wannan liyafa ta haɗa shi ne saboda murnar gobe za a yi tashin duniya. Washe gari, wato ranar da Credonia ta ce musu da a yi tashin duniya ta zo, yanda ta kulle mutane sama da 1,000 a cikin wani ɗakin taro na cocin, ta sa aka liƙe winduna. Sannan ta ce musu wannan ɗaki kamar jirgin Annabi Nuhu ne, duk wanda yake ciki aka yi tashin duniya to ya tsira, waɗanda ba su ciki kuwa wuta za su tafi. Ashe Credonia ta zuba fetur a cikin wannan ɗakin taron. Kuma har yau babu wani cikakken bayani kan yadda mutane suka aminta suka shiga cikin wannan ɗakin taro bayan yana warin fetur. Sannan ta sa kowanne daga cikinsu ya riƙe laita ko ashana a hannun shi. Inda ta ce musu duk wanda bai riƙe laita ko ashana ba, ba zai samu ceto ba idan tashin duniyar ta zo. Duk waɗannan abubuwan da Credonia take aikatawa tana aikata su ne tare da taimakon Pastor Joseph da kuma shugabannin wannan coci. Wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa sai da suka sa mabiyan nasu kowa ya sa kayan da ya fi so, ya sha kwalliya, sannan suka sa suka yi dogon layi domin shiga wannan ɗakin taro. Bayan kowa ya shiga ciki ne aka samu wani ta waje ya liƙe winduna da ƙofofin da katako. Sannan Credonia, Pastor Joseph da sauran shugabannin wannan coci suka bulbule wannan ɗakin taro tsab da man fetur. Nan ne Pastor Joseph daga waje ya ce musu kowa ya ƙyasta ashanan shi ko laita domin samun ceto da kuma shiga aljanna. Bayan sun ƙyasta laita da ashana, maimakon su gansu a aljanna sai kuma suka gansu cikin wuta. Lokaci guda ɗakin taron ya kama da wuta. Ƙauri da kuma warin nama na ƙonewa a cikin wuta shi ya janyo hankalin mutane. An rasa rayuka da dama a cikin wannan taɓargaza.
Yanda mutane suka ƙone har ba a iya gane su. A nan ne hukuma bayan tsananta bincike suka samo kabarurrukan mutane da dama a wannan harabar cocin. Wato mutanen da Credonia ta dinga kashewa da ɗaɗɗaya kafin wannan ranar. Abin takaicin kuwa shine Pastor Joseph Credonia da sauran shugabannin wannan coci sun tsira, wato sun gudu, kuma har yau ba a kamo su ba. Kuma babu wanda ya san inda suke. Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace.